Kyauta ta sa.
والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية.
Abin da yake ingantacce cewa ta musulunta tare da mijinta da 'ya'yanta da zuriyarta albarkacin manzon Allah, wai kaka za ta zama uwa ta sa ta sha da shi nono sannan ba ta samu wannan albarka ba? Ita ma irin wannan ne. Wannan gazi yake wa sahihu. Sauran waɗancan maganganun duk surun bahana ne. Ai idan mutum Allah ya haɗa shi da mai albarka, ai dole albarka ta same shi.
وقد أدهما في الصحابة جمع من ثقات الرواة.
Sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Duk wanda yake Allah ya haɗa shi da mai arziki, sai ya arziki. Na'am.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي حذرته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية.
Akan wannan magana da na faɗa, zan ba da shahidi wanda ke ba mai yawa ba ne. Muna zaune a zamanin Sarki Maje Nasarawa Alhaji, wanda gaci ya rasu, aka kawo masu zaɓe, aka zaɓi wani mutum, sai ya zo a kawo shi a kwantar da shi, daga shi sai hula. A cikin jama'ar akwai daga cikin shaidun waɗanda suka zaɓe shi akwai wani mai naɗi. Sai sarki Allah ji kansa sai ya ce, kai, aka ce mai naɗin nan, kana son ka zama dagacin wannan gari ko ba ka so? Ce ina so madan sarki ne, na baka. Shi kenan. Sai sakara ilahu na salli sa'idi fa innahu su adau. Kawai ga zuwa ya gaban sa kawai ya tashi sai ya zama an bashi gari. Na'am.
نعم. ولما بلغ 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية.
Yayin da ya isa ɗan shekara 40, sai ɗan wata ɗan shekara 4, sai mahaifiyarsa ta tafi da shi zuwa Madina.
نعم. ثم عادت فوافتها بالأبواء أو بشعب الحجون الوفاة.
Sannan sai ta komo ta rasu a Abuwa guri ne, ko Sha'abul Ahjuni shi ma guri ne. Bayan ta gaishe ta dawo kuma Allah ya ajalinta bata isa gida ba. To Sha'abul Hajunin nan shine abin da yake kakkarfa, dan a nan ake ziyararta hatta gobe.
وحملته صلى الله عليه وسلم حاضنته أم أيمن الحبشية.
Amma gurin yanzu ba haka ake cewa da shi ba. Ma'ala ake cewa da kun dai kuna jin Ma'ala, to shine Sha'abul Hajuni. Yanzu sunansa Ma'ala. In ka ce Ma'ala kowa sai ya kai ka gun. Amma in ka ce Sha'abul Hajuni ba kowa zai kai ka gun ko da an haife shi a Maka. Amma in ka ce Sha'abul Hajuni kowa ya san gun. Ai in ka ce Ma'ala kowa ya san nan makwantai ne tsofaffi waɗanda suke ake binne duk wanda Allah ya karɓi ransa. Na'am.
نعم. وحملته صلى الله عليه وسلم حاضنته أم أيمن الحبشية.
Wacce take mai renansa ita ce ta yaye shi, Umma Aimana Alhabashiya, mutuniyar Habasha.
التي زوجها صلى الله عليه وسلم بعد من زيد بن حارثة مولاه.
Wanda manzon Allah ya aura wa Zaidu dan Harisatu dan maulun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأدخلته على عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيا.
Shigar da shi bisa Abdul Muttalibi, ya tattala shi gare shi, ya ji kansa, ya kyautata zamansa.
وقال: إن لابني هذا لشأنا عظيما، فبخ بخ لمن وقره ووالاه.
Ce ɗan nan nawa lalle ina da sha'ani mai girma, madalla madalla ga wanda ya girma shi ya jibince shi.
ولم تشك في صباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية.
Tun da yake Bai taɓa kai ƙarar yunwa ko ƙishirwa ba tun daga ƙuruciya ta sa zuwa girmansa.
وكثيرا ما غدا فاقتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه.
Da yawa yake wayan gari ya sha ruwan Zamzam ya ishe shi maimakon abinci, maimakon ruwa.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن طلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أريها بفناء جده عبد المطلب مدى المنية.
Zamanin da rasuwa ta zo wa kakansa Abdul Muttalibi.
كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله.
Bafansa Abu Ɗalibin shi sai rene shi, shaƙiƙin mahaifinsa Abdullahi.
فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وهمية.
Ya tashi ta da renansa da azama ƙaƙƙarfa da himma.
وقدمه على النفس والبنين ورباه.
Ya gabatar da shi bisa kansa da ‘ya'yansa ya rene shi.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن طلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 12 سنة رحل به عمه أبو طالب إلى البلاد الشامية.
Zamanin da isa shekara 12, babban Abu Ɗalibin ya tafi da shi zuwa garuruwan Sham.
وعرفه صلى الله عليه وسلم راهب بحيرا بما حازه من وصف النبوة وهواه.
Mai ibadan nan na bauta addinin nasarar da ke ce da shi Bahira ya shaida manzon Allah saboda abin da ya tara shi na daga sifan annabci.
وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله.